سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 280 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. A yau za mu karasa bayani akan hadisai da suka zo a babul hibati wal umra war ruqba daga kan hadisi na 7 insha Allah. Wannan darasi yana karantar da mu hukuncin sake mallakar kyauta, hukuncin sake mallakar kyauta. Wa an Umar radiyallahu anhu qala, kuma an karbo hadisin nan daga Umar, Sayyiduna Umar bin Khattab, Allah ya kara masa yarda. Qala Sayyiduna Umar ya ce, hamaltu ala farasin fi sabilillah, na ɗora wani akan doki, wato a matsayin kyauta ya riƙa tafiya yaƙi da shi. Idan aka ce hamaltu, ma'anarsa na yi kyautan doki, hamaltu ala farasin. Wato Sayyiduna Umar ya taɓa ɗaukan wani doki nashi mai kyau ya ba da kyautansa, ya ba da wannan kyautan akan za a riƙa tafiya yaƙi da wannan dokin. Fa'adahu sahibuhu, sai mai dokin ya salwantar da shi, wato ya yi watsi da wannan dokin, baya kulawa da shi, shine ada'ahu. Sayyiduna Umar ya ɗauki doki ya bayar kyauta, kana iya cewa sadaka fi sabilillah, saboda a riƙa tafiya yaƙi da wannan doki. Yana kamar waƙafi, ba waƙafi ba ne kamar yadda galibin malaman hadisi suka tabbatar. Wato sadaka ce ba wa mutumin, amma dai ya ba da wannan sadakan. Dokin nan manufar ita ce dai ya zamanto mutumin yana samun abin hawa a lokacin da za a tafi jihadi. Wannan wata hanya ce ta samun lada. Kamar mutum ne ya ɗauki mota sai bayar a masallaci a riƙa hidima da wannan mota. Kaga hikima ce ta waƙafi. Idan ana hidima da wannan motar yana samun lada. To shi Sayyiduna Umar ya ba da wannan doki saboda mutumin ya samu abin hawa idan za a tafi jihadi. To amma mutumin sai ya yi watsi da dokin, shine ma'anan aba'ahu. Ya yi watsi da wannan doki, ya salwantar da dokin, baya kulawa da shi. Fa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin, sai na yi tsammanin mutumin nan zai iya sayar da wannan dokin araha, tunda har bai iya kulawa da shi ba, kaga gaba kaɗan ba mamaki ma ya sai da dokin, kuma idan ya tashi sai da wannan dokin araha zai sai da shi. Shine bi rukhsin, da rahusa. Sayyiduna Umar ya hangi al'amarin wannan mutumin, ƙarshenta dokin nan sayar da shi zai.
Fasa'altu Rasulallah, Sayyiduna Umar ya ce sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da wannan al'amari. Sayyiduna Umar ya yi yunkurin ya sai wannan dokin. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatba'ahu, kada ka bi bayan wannan doki, kada ka bi wannan doki, wa in a'takahu bi dirhamin, kuma koda zai baka wannan dokin ne a matsayin sule guda saboda araha, komai saukin wannan doki kar ka sake mallakansa. Shine la tatba'ahu, kada ka bi shi. Alhadis, wato duk sa'ilin da Ibn Hajar ya kawo hadisi sai kaga ya sa alhadisu a gaba, yana nufin hadisin akwai saura, ba iyakansa ba kenan. Wato ya datse daidai inda yake so ya yi bayani a kai. Dama maganar ita ce, menene hukuncin mutum ya ba da kyauta ya sake mallakar wannan kyautan? Ka ba da kyautar abu, ka ba da sadakan abu, ka ba da zakkan abu, ka sake mallakar wannan abin wanda ka bayar da shi. To wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin. Ya ce muttafaqun alai, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun daidaita wajen riwayarsa. Wato hadisin yana Sahihul Bukhari, tamamul hadisi inda al-Bukhari, yanda hadisin ya zo cikakkensa yana babu hal yashtari rajulu sadaqatahu. Wato musamman al-Imam al-Bukhari yayi babi, sunan babin, shin mutum yana iya sayan sadakan da ya bayar? Mutum yana iya sayan zakkar da ya bayar? Mutum yana iya sayan kyautar da ya bayar? Don ba a su guda ne gaba ɗaya. Babi musamman al-Imam al-Bukhari yayi, shine sai ya kawo hadisin nan, shine hadisi na 2622. Wato wanda ya ruwaito hadisin riwaya ta farko, shi dai Ibn Hajar a nan ya kawo mana riwaya ce ta wato Zaid bin Aslam an abihi, domin hadisin ya samu riwaya kashi biyu. Wannan hadisin ya samu hanyoyi guda biyu ta inda aka samu shi daga wajen Sayyiduna Umar. Hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko ita ce hanyar Zaid bin Aslam an abihi, wanda hadisin Imam Malik ne, Allah maɗaukake masa rahama. Zaid bin Aslam ya ruwaito daga babansa, shine Aslam maula Umar ibn al-Khattabi. Wato Sayyiduna Umar yana da wani bawa da ake kiransa Aslam, bakar fata ne, mutumin Ethiopia, mutumin Habasha. Sayyiduna Umar ya saye shi a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai. To shi wannan bawan nashi ya yi zamani da Annabi, amma kuma bai musulunta ba, saboda haka yasa ba a sa shi a cikin sahabbai, ana sa shi ne a cikin tabi'ai, amma ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Aslam maula Umar. To shi ya ruwaito hadisin nan daga Sayyiduna Umar. Daga baya Sayyiduna Umar ya yanta shi. To shi yake ba da labarin abin da ya auku. Ya ce sami'tu Umar radiyallahu anhu ya na ji Sayyiduna Umar yana cewa hamaltu ala farasin fi sabilillah, na taɓa wato ɗaukan doki na ba da shi sadaka a riƙa tafiya yaƙi a hanyar Allah. Na ba da sadakan doki saboda a riƙa tafiya yaƙi. Wannan kalma ce ta Larabci. Idan aka ce hamaltu, maimakon ka ce tasaddaqtu bihi, tunda abin hawa ne, sai dai ka ce hamaltu. Inda kamar kuɗi ne ba za a ce hamaltu ba, sai dai a ce tasaddaqtu bi kaza. Amma idan abin hawa ne, hamaltu ake cewa. Wato ya ce na taɓa sadakar doki saboda a riƙa tafiya yaƙi da wannan doki. Fa aba'ahu alladhi kana indahu. Wanda shine hadisin yanda ya zo a Sahihul Bukhari, riwaya guda kenan. Wanda dokin yake wajensa sai ya salwantar da shi, ya yi watsi da shi, bai kula da shi ba. A littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya kawo labarin wannan doki. Asalinsa dokin Tamimu Dari ne, doki ne mai kyan gaske, dokin yana da kyau. Kasan a cikin dawakai a duniya babu doki da ya kai na Larabawa. To doki ne wanda yake mai kyan gaske. Tamimu Dari, saboda kyan wannan doki da ya ɗauka, sai ba da shi kyauta ga manzon Allah, ya ba ma Annabi kyautar wannan dokin. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ahdahu linnabi, Ahdahu nabiyyu fa a'tahu li Umar. Sai annabi sai ya ɗauki wannan doki ya ba ma Sayyidina Umar kyauta shi kuma. Wato kaga sahabbai suna yi ma wato junansu kyauta, su ma annabi kyauta, annabi ya ma wasu sahabbai kyauta saboda ƙara ƙulla ƙauna da soyayya a tsakani. Suna yawaita kyauta a tsakaninsu. Shi Tamimu Dari ya ba da kyautan dokin ga annabi, shi kuma annabi ya ɗauki dokin ya ba ma Sayyidina Umar kyauta. Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma Sayyidina Umar da ya ga dokin kyansa ya isa, sai ya ce wannan doki ba na hawa ba ne, ya kamata a je jihadi ne da shi. Saboda haka sai ya dubi wani mutum gwanin tafiya yaƙi, sai ya ce ga wannan doki ka riƙa tafiya yaƙi da shi. Kaga yayi wakafin dokin. Kaga idan a ce mu ne, in ka samu dukiya ƙoƙari kake ka more ta a duniya. Amma su waɗannan mutane idan sun samu dukiya mai armashi, ƙoƙari suke su mai da dukiyar ga lahira. Sai na Umar sai ya mai da wannan dukiya ga lahira. To sai ga mutumin nan da aka ba mu dokin, shi kuma bai iya kulawa da shi ba. Ka san hidimar doki ba ƙaramin aiki ba ce, hidimar doki babban abu ne. Da sai na Umar yana lura da wannan doki tunda ya yi wakafinsa, shin za a cimma muradi abin da aka ba da dokin nan domin sa akwai riba kuwa? Sai ga doki yana lalacewa. Da ya ga haka, Sayyidina Umar ya ce fa'arattu an ashtariyahu, sai na yi nufin in sai dokin, dan na ga take-taken mutumin ƙarshen ta dai sayar da dokin zai yi. Kuma idan zai sayar da dokin, tunda ba iya riƙe dokin zai yi ba, wa zanantu annahu yabi'uhu bi rukhsin, ina tsammanin zai sayar da dokin araha. Fa sa'altu nabiyya, sai na tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai annabi ya ce la tashtari. Wannan riwaya kenan. Kaga a nan a littafin Bulugul Maram, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatba'ahu, kada ka bi shi. Wata riwayar kuma la tashtari, kada ka saya. Wala ta'ud fi sadaqatika, sai annabi ya fito da bayanin a fili, ya ce kada ka koma ka sake mallakar sadakar da ka bayar. Idan ka ba da sadaka, kada ka sake komawa ka mallaki wannan sadaka. Wa in a'atakahu bi dirhamin, ko da mutumin zai baka wannan sadakar da ka bashi a matsayin sule ɗaya, wato sulen dirhami shine na azurfa. Shine sai annabi ya ce fa innal a'ida fi sadaqatihi, dan kuwa mai komawa ya karɓi sadakar da ya bayar, kal a'idi fi qai'ihi, kamar mai komawa ne ya lashe aman da yayi. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan, kuma hadisin wa rawahu Muslim fi kitab al-Hibat, babu karahiyati shira'il insani ma tasaddaqa bihi mimman tusaddiqa alai. Shi ma al-Imam Muslim babin da yayi ya kawo hadisin sunansa an karhanta mutum ya sayi abin da ya ba da sadakan shi daga wanda ya ba ma sadaka din. An karhanta, wato babu kyau, babu kyau bayan ka ba da sadaka ka sake sayan wannan abin da ka ba da sadakan shi. Shine hadisi na 620. Hadisin al-Imam Muslim game da labarin duka wannan ya taho ta riwayar Zaid bin Aslam an abihi Aslam maula Umar radiyallahu anhu qala hamaltu ala farasin atiqin fi sabilillah. Wannan riwaya ta al-Imam Muslim, Sayyidina Umar ya ce na ba da sadakan doki, dokin sai ya kira shi atiqu, atiqu, al-atiqu al-farasun nafisul jawadu, doki mai armashi, doki wato mai kyan gaske, shi ake kira al-atiq da larabci. Sayyidina Umar ya kira wannan dokin da haka, wato yana cikin manyan dawakai masu tsananin kyau a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aba'ahu sahibuhu, sai wanda na ba ma dokin sai ya salwantar da shi, ya lalata shi, ya yi watsi da shi. In aka ce ya yi watsi da doki, ana nufin kassara fil qiyami bi alafihi wa mu'unatihi, baya kulawa da abincin dokin, baya ɗawainiya gare shi. Fa zanantu annahu ba'i'uhu bi rukhsin, sai na yi tsammanin mutumin nan gaba kaɗan wato zai sai da wannan doki a araha. Fa sa'altu rasulullahi an zalika, saboda haka sai na tambayi manzon Allah, na ce ya Rasulullah, kaji kaji dokin nan da ka bani, na ba da sadakansa, mutumin nan kuma bisa dukkan alamu yana ƙoƙarin ya sai da wannan doki.
Ni ko ina ganin gwammani in mallaki dokin akan in ƙyale ya sai da shi arha. Sai manzon Allah ya ce la tatba'ahu, shi wanda shine Ibn Hajar ya kawo a Bulughul Maram, kada ka bi wannan doki, wala ta'ud fi sadaqatika, kuma kar ka koma ga sadakar da ka bayar, fa innal a'ida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qai'ihi. Mai komawa ya karɓi sadakar da ya bayar yana kamar kare wanda zai yi amai ya koma ya lashe. Wannan kalma ta zo a riwaya ta al-Imam Muslim kal kalbi, amma a riwaya ta al-Imam Bukhari kal a'idi fi qai'ihi, wanda duk ma'anarsu guda ne. To sannan akwai riwaya kuma annahu hamala ala farasin fi sabilillah fa wajadahu inda sahibihi wa qad ada'ahu wa kana qalilal mali. Sayyidina Umar ya ce mutumin yana da ƙarancin dukiya, na ga alamar bashi da hali. To idan kuwa aka ƙyale mutumin nan zai iya sai da wannan doki saboda ya samu dukiya. Fa arada an yashtariyahu fa ata Rasulullah fa zakara lahu zalik fa qala, sai annabi ya ce la tashtarihi, la tashtarihi wa in u'tiyatahu bi dirhamin. Karka yadda ka sayi wannan doki ko da za a baka dokin akan sule ɗaya. Fa inna mathalal a'idi fi sadaqatihi, dan kuwa misalin mai komawa ya karɓi sadakar da ya bayar ka mathalil kalbi, kamar misalin kare ne ya'udu fi qai'ihi, wanda zai koma ga amansa ya lashe. Wannan duka hadisin riwayar mutum guda ne, shine bawan Sayyiduna Umar da ake kira Aslam Maula Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. To hadisin ya taho kuma ta riwaya ta biyu. Riwaya ta biyu ita ce riwayar ɗansa, shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma ya ba da labarin abin da Sayyiduna Umar ya aikata, kamar yanda bawan Sayyiduna Umar Aslam wanda ya yanta shi ma ya ba da labari, wanda wannan riwaya ce Ibn Hajar ya kawo a Bulughul Maram. Hadisin Abdullahi bin Umar yana daidai da hadisin Aslam Maula Umar bin Al-Khattab, bambancin ba yawa. Ya ce inna Umar bin Al-Khattab hamala ala farasin fi sabilillah. Sayyiduna Umar ya ba da kyautan doki. Ana nan wata rana fa wajadahu yuba'u, sai ga Sayyiduna Umar ya tarar da doki an kai kasuwa za a sayar. So kaga riwayar inda ta bambanta tsakanin na Abdullahi bin Umar da kuma Aslam Maula Umar bin Khattab. Sayyidina Umar sai ga doki ya samu za a sayar. Fa arada an yabta'ahu, Sayyidina Umar sai ya ga ba zai iya wucewa ba, sai ya ce kai ka dakata, ina bukatan wannan doki zan saya. Fa amma sai ya ji zuciyarsa bata nutsu ba. Wanda shine abin da manzon Allah yake cewa wa in aftakan nasu wa aftauka istafti qalbaka, duk abin da zaka yi in mara kyau ne zuciyarka sai ta yi kaikayi, zaka ji waswasi, zaka samu tantama. Sayyidina Umar sai ya fara samun shakka, ya ba da sadakan doki na gashi yanzu zai ya sake saya, gashi za a sai da doki, ya ce to jira ni bari je in tambayi manzon Allah. Saboda haka su sahabbai suna aiki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa aikata wani abu sai sun bi, wato sai sun ji hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala akai. Fasa'ala Rasulullah, saboda haka Sayyidina Umar sai zo ya samu manzon Allah ya tambaye shi, faqala, sai annabi ya ce masa la tatba'ahu, kar ka bi bayan wannan doki, wala ta'ud fi sadaqatika, kuma kar ka sake komawa ga sadakarka. Hadisin Abdullah bin Umar shi ma yana Sahihul Bukhari, babu idza hamala ala farasin fara'aha tuba'u. Musamman al-Imam Bukhari yayi babi, kai ne ka ba da sadakan doki, da ka je kasuwa sai kaga dokin za a sayar. Kaga wannan riwayar ta Abdullah bin Umar kenan. Amma riwayar Aslam ba ta nuna cewar Sayyidina Umar ya ga za a sayar. Sayyidina Umar ya ce fa zanantu annahu yabi'uhu, na yi zaton wannan mutumin sayarwa zai yi. Wancan riwaya kuwa na Abdullahi bin Umar ya ce Sayyidina Umar ya gama za a sai da dokin. Tana yiwuwa duk labarin guda ne, illa dai lafazin ya bambanta ta hadisin Aslam Maula Umar bin Khattab. Shine hadisi na 2840 a Sahih Bukhari. Sannan akwai riwaya da al-Imam Bukhari har yanzu ya kawo, an Ibn Umara anna Umara hamala ala farasin fi sabilillah.
Sayyidina Umar ya ba da sadakan doki, summa ra'aha tuba'u, sai kuma gashi ya ga doki za a sai da shi. Fa arada an yashtariha, ya yi nufin ya sai wannan doki. Fasa'ala nabiyya, ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah ya ce la ta'ud fi sadaqatika ya Umar. Wannan ma yana sahih Bukhari. Ya kai Umar, kar ka koma ga sadakar da ka bayar, kar ka yadda ka sake komawa. Sannan akwai riwayar da ta zo har yanzu ta Abdullah bin Umar wanda tana Sunan Ibn Majah. Wannan ma riwayar ta inganta, tana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1933. Wato Aslam bawan Sayyidina Umar ɗin nan shine mahaifin Zaid bin Aslam. In kana karanta Muwatta zaka ga galibin hadisai an Zaid bin Aslam. Al-Imam Malik wato Zaid bin Aslam yana cikin manyan malamansa waɗanda hadisansa riwayarsu ne. Manyan malamai waɗanda al-Imam Malik ya rawaito hadisai daga gare su a littafin Muwatta. Hadisin yana littafin Muwatta bi hadal isnad wa zada la tatba'ahu wa in a'takahu bi dirhamin. Karka yadda ka bi wannan doki, ko da zai baka dokin ya sayar maka akan sule ɗaya, kar ka saya. Hadisin al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmizi, kaga bayan al-Imam Bukhari da kuma al-Imam Muslim. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7331, da Sahihun Nasa'i, hadisi na 2614. So a nan mun samu labari da shine abin da Ibn Hajar yake mana ishara da shi, yana so ya tabbatar mana da hukuncin ka ba da sadaka ka sake mallaka. Ka ba da sadakan abu sai kuma ya sake dawowa hannunka. Wannan yana faruwa gare mu. Za ga mutum ya ɗauki abu ya bayar, daga baya sai ce don Allah dawo min da abin nan, gaba zan baka wanda ya fi shi. Ka fayi kyauta kuma ka ce a dawo ma da shi za ka bayar. To ko da za ka ba da wanda ya fi shi, ka saba wa manzon Allah. Abinda sai na Umar ya aikata kenan. Sai dai a nan me hukuncin mutum ya ba da sadaka ya koma ma wannan sadaka? Menene hukunci bisa ga la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta? Malamai da suke sharhin wannan hadisin duka in ka duba za ka ga bayanin su. Na farko shine al-Imam an-Nawawi, sharhu sahihi Muslim, juz'i na 11, shafin 234, ya ce hadha nahyu tanzihin la taharimin. Shi wannan hani da aka yi hani ne wato na tsarkaka ba na haramci ba. Idan aka ce hani na tsarkaka, wato an hana ka saboda bai kamata a ce a halayenka akwai hakan ba, amma don ka aikata ba haram kai ba, saboda haka yana ƙarƙashin makaruhi kenan. Fa yukrahu liman tasaddaqa bi shay'in, don haka makaruhi ne ga wanda ya ba da sadaka. Ka ba da sadakan abu, aw akhrajahu fi zakatin, al-imam an-nawawi ya ce ko kuma zakka ce ka fitar ka bayar, aw kaffaratin, ko kuma ka ba da abincin kaffara, aw nadhirin, ko ka yi ma Allah alwashi bakance, saboda haka sai ka ɗauki wannan dukiya ka bayar. Wani hau zalika min alqurbat, waɗannan duk ana kiransu alqurbat. Alqurbat shine abin da za ka yi da nufin ka kusanci Allah. Mutum yana ba da kyauta, mutum yana ba da sadaka, mutum yana ba da zakka, kana ba da abincin kafara da na fidiya, alwashi da sauransu, kana yi ne saboda kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. An yashtariyahu mimman dafa'ahu huwa ilaihi. Ba daidai ba ne kai da ka ba da wannan abin ka sake zuwa ka sayi abin. Misali ka da zakka sai ka sayi wannan zakkar, wanda yana faruwa sosai. Za ka kira mutane ku zo mutum 10 ga saniya ɗaya, ce to ka saya mana ka ba mu kuɗi, mu ya za mu yi da shi? Sai ce to mu yi tsada. Saboda ka sai ya kora saniyarsa cikin garke. Allah ka tsare mu. Aw ya habahu, ba ma sadaka ba, ko da kyauta ne, aw ya tamallakahu bi ikhtiyarin minhu. Fa amma idza warisahu minhu, hanya guda ce aka halatta. Hanyar ita ce idan gado ya mayar maka da wannan dukiyan. Domin wannan ya faru tun zamanin manzon Allah yana da rai. Kai ne ka ba da kyautar gida ga wani, wannan mutumin da ka ba wa kyauta mahaifinka ne. Bayan wani lokaci sai mahaifin naka ya rasu, Ai kana cikin magada, kaga gidan nan zai dawo maka ta hanyar gado, wannan halal ne, ba kai kai ba, Allah ne ya tsara abinsa. Tunda Allah ne ya hukunta gado zai dawo maka da wannan dukiya, ba laifi ba ne. Amma wannan da zaɓin ka kai, wancan baka da zaɓi. Saboda haka yasa akwai bambanci. Wa kaza law intaqala ila salisin, al-imam an-nawawi ya ce haka kuma da abin zai kaura zuwa ga mutum na uku, akwai malaman da suke ganin babu laifi. Kamar misali, ka ba da zakar saniya, mutumin ya je kasuwa ya sayar, sai mahauta kuma suka sa wannan saniyar a igiya za a sai da ita, sai gashi ka zo kasuwa kaga za a sai da saniya, kaga ba wanda ka ba wa ba ne zai sai da saniyar, mutum na uku ne zai sai da saniyar. Thumma ishtarahu minhu almutasaddiqu, wanda ya ba da zakar sai ya cinikin wannan saniya ya maida ta gida. Wannan yana da sauƙi, yana da ɗan sauƙi, domin akwai malaman da suke ganin babu laifi. Yace fala karahata. Al-imam an-nawawi yana cikin masu ganin babu laifi. Wannan shine mazhabu jumhur, mazhabul jumhur. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna a tarihi, amma ba duka ba. Akwai malaman da suke gani annahayu an shira'i sadaqatihi littaharimi. Jumhurin malamai sun ce makaruhi ne in kayi din, ba a cewa kayi haram. Amma akwai malaman da suke ganin haram ne, la shakka haramun ne. Daga cikinsu akwai Abul Abbas Ahmad bin Umar al-Qurtubi, mai littafin al-Mufhim lima ashkala, shi ma ya yi sharhin Sahihu Muslim kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya wannan sharhi din, yana juz'i na 4 shafin 577. Al-Imam al-Qurtubi a sharhinsa ya ce ikhtulifa fi hadha an-nahy, wannan hani da aka yi, mutum ya ba da sadaka ko kyauta ko zakka ko abincin kafara ko wani abu, ya sake mallakar wannan abin, shin wannan hani da aka yi, hal yuhmalu ala zahirihi min at-tahrim, shin za a ɗauki wannan hani ɗin zahiri akan cewa haramun ne? Me yasa za a ce haramun ne? Ka yi la'akari da waɗannan hadisai da muka karanta, li'annahu yufhamu min tashbihihi bil kalbi. Annabi ya kamanta mutumin da zai yi haka da kare. Kamanni guda biyu manzon Allah ya bayar. Wanda zai ba da sadaka ko kyauta ya sake mallakar wannan abin, annabi ya ba da misalinsa da kare, misali guda kenan. Na biyu, aman kare. Kaga kenan misalai masu muni guda biyu. Da ma an ce amai na ɗan adam ne, shi ma bai da kyau ai, shi ma bai da kyau. Amma abin da al-Imam al-Qurtubi yake cewa, idan aka ce amai na mutum yana da sauƙi akan a ce amai na kare. Saboda me? Domin shi kare Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da mummunan misali da shi a cikin Alkur'ani. Kamar misali yadda ya taho a Suratul A'raf aya ta 176, fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu yalhath zalika masalul qaumi alladhina kazzabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Me Allah ya ce? Sa'a masalanil qaumul ladhina kazzabu bi ayatina. Misalin yayi muni, inji Allah da kansa. Misalin da aka yi da kare, misalin yayi muni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kamanta wanda zai ba da kyauta ko sadaka ya sake karɓa, an yi misalin sa da kare. Kaga kenan ba misali mai kyau ba ne. To a nan idan ku an yi misali da kare, kuma Allah ya ce sa'a masalanil qaumul ladina kazzabu bi ayatina, wanda misali ne mai muni, kaga kenan ba za a ɗauki wannan aikin a matsayin makaruhi ba, haramun ne. Idan aka ce an yi misalinsa da amai, to idan amai na mutum ne, inna ma yadullu ala al-istiqdar wal iyafa lin nafaratil mawjud. A ce dai an yi misalin ka kamar kai ne kai amai ka dawo ka lashi. Sai aka ce to ai amai yana ɗaukan matakai guda biyu. Akwai inda amai ba najasa ba ne. Amai idan bai canza daga ainihin siffar abincin ba, ba najasa ba ne. Amma idan amai ya canza daga siffar abinci, to kenan ya zama najasa. Saboda wannan lokaci ya zama ba abincin da ka ci ba ne, ya koma kuma najasa, saboda ya ɗauki siffa Ta ba haya da za ta fita, ta tagayyaru lin najasa. Don haka in aka ce an yi misali da amai na ɗan adam, to ai amai na ɗan adam ba laifi ba ne, amma amai na kare kaga a nan ma kuma yana gwada haramun ne, saboda shi kansa kare yana cikin dabbobin da an haramta cin su. Sannan kuma a ce amansa najasa ne. Duk wata dabban da Allah ya haramta cin namanta, amanta najasa ne, a bayanin al-Imam al-Qurtubi. Fahina idhin ya harumu, a nan ma yana nuna cewa ka koma ka karɓi kyautanka haramun ne, likaunihi najasa la likaunihi qai'an, saboda ai amai din ba ma na mutum ba ne, amai na kare aka ce, amai na kare kuma najasa ne. So idan annabi ya yi misalin wanda zai yi wannan da amai na kare, nan ma har yanzu yana nuna cewa haramun ne. Sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa Thani alaihi aksarun nasi, amma fahimta ta biyu ɗin nan ita ce fahimtar da akasarin malaman sunna suke riƙe da ita akan cewa idan mutum ya ba da kyauta ko sadaka ya sake karɓa ko ya sake mallaka, to ya aikata makaruhi ba haram ba. Akasarin malamai abin da suka ɗauka kenan. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 3 shafi na 414, shi ma haka ya yi bayani irin na al'imamun Nawawi. Wa fil hadisi karahatun ruju'i fi sadaka. Waɗannan hadisai suna karantar da mu babu kyau ga mutumin da ya ba da sadaka ya sake komawa, ya sake komawa ga wannan sadaka ta kowace fuska. Wa faslul haml fi sabilillah wal i'anatu ala al-ghazwi bi kulli shay'in. Yake cewa kuma wannan hadisin yana nuna mana yadda sahabbai suka ba da himma ta wajen ƙoƙarin samun lada. Misali, Sayyidina Umar bin Khattab ya ɗauki doki mai armashi mai kyau ya ba da shi sadaka saboda ya taimaka wa mutane yadda za su tafi jihadi, yadda za a yada addinin Allah bi kulli shay'in. Wanda wannan ya nuna maka sahabbai suna batar da dukiyarsu gaba ɗaya saboda yaduwar addinin musulunci. Kuma shi yasa kaga aka wayi gari a yau da ni da kai duk mun tabbata musulmai saboda ƙoƙarin sahabban manzon Allah. Da sahabbai sun zauna yadda muka zauna a haka, ba ruwansu da kowa sai duniyarsu, wallahi da addini bai yaɗu ba. Sahabbai sun batar da dukiyarsu kamar yadda suka yi amfani da rayukansu ta wajen hidimar addinin Allah. Shine addinin kaga ya yaɗu a duniya ta ko'ina a lokaci kaɗan. Allah ka sami koyi da su. Don haka ya kamata mu zamanto masu koyi da waɗannan bayan Allah. Hanyoyi na taimakon addini suna da yawa. Idan aka ce sai da Umar ya ɗauki doki ya bayar saboda aikin jihadi, mutum nawa zai iya ɗaukan mota ya bayar domin jihadi a ƙasar nan a yau? Sannan mutum nawa yake yi? Ko lancin aka yi za a sai mota sai an kwana biyu kafin a haɗa kuɗin. Mutum ɗaya ya ɗauki doki ya ba da, ba ma wanda ya sani sai Allah. Allah ka sami koyi da su. Wa annal hamla fi sabilillah tamlikun. Idan ka ɗauki dukiya ka bayar ka ce a yi aikin addini da shi, to ba ka waiwayawa. Wa anna lil mahmuli bai'ahu. Sannan wannan hadisin ya nuna mana wanda aka ba mu abin yana da damar ya sai da abin shi. Ai kaga shi Sayyidina Umar ba wai ya kai ƙaran mutumin ne ga annabi ba. Ya Rasulullahi, na ba mu mutumin nan doki dan ya ringa zuwa yaƙi, gashi na ga dokin a kasuwa zai sayar, ina ƙararsa. Ba wannan ƙarar bace. Shi damuwar Sayyidina Umar, mutumin zai sai da dokin araha, kuma manufar Sayyidina Umar za ta kau. Kaga bai ga laifin mutumin ba. Wanda ya nuna maka in ka ba da waƙafin dukiya, to dukiyar ta zama ta wanda ka bawa, kuma yana da damar ya saida ta, yana da damar ya saida ita. Ka ba da mota misali, ka ba wa masallaci mota a ringa hidimar addini, washe gari sai ka ganta a wajen dila. To ai ba ka da dalilin da za ka sa ka yi tuhuma, ba ka da shi. Aikin da ka bayar a yi, ladan ka na nan ana rubutawa. Su kuma suna da daman su canza wannan wakafi. Wannan ka'ida ce za mu kawo ga wannan babu insha Allah. Suna da damar su canza ta hanyar da ta zamanto mafi alheri. Ba lallai ba ne a zauna da akwala shekara da shekaru ba ta biyan buƙata, saboda haka ana iya sai da ita a sarrafa ta ta wata hanya. Ibn Hajar ya ce wal intifa'a bi samanihi, Ka ba wa mutum waƙafi, yana da damar ya sayar ya amfana da wannan kuɗin. Don haka mutumin da ya kai dokin kasuwa, shi Sayyidina Umar bai ga laifin shi ba. Da ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma manzon Allah bai ce yayi laifi ba. Shi dai abin da Annabi ya ce, la tatba'ahu, kar ka yadda ka bi shi. Manzon Allah ya ce kar ka bi shi saboda ladan ka sai ya ɓaci. Ka riga ka ba da abu domin Allah, to ƙyale wannan, kuma Allah shi zai masa kayya. Abdullah bin Ahmad bin Qudama al-Maqdisi a littafin al-Mughni a mujallar nabi shafin 272 ya ce wa an Ibn Umar, shi ma Abdullah bin Umar yaron Sayyiduna Umar yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin da muka karanta, yana cewa la tashtari tahura malika, kar ka sake sayan wato tsarkin dukiyarka, domin idan ka ba da zakka kamar ka tsarkake dukiya ne. Idan ka fidda zakka, wannan zakkar da ka fitar kamar tsarkaka ce ga dukiyarka, to kar ka sake dawa da ita. Shi yasa ka ji wasu ke cewa ai zakka kamar ƙazantan dukiya ne, ba ƙazanta ba ce. Wato zakkar ita ta tsarkake dukiyarka, kamar rariya ce, kamar rariya ne wanda ke tace abu. Zakkan nan ta tace dukiyarka, in ka sake mai da abin kamar ka ɗauko tsakin ne ka sake haɗawa da kayanka. Wanda shine hikimar maganar Abdullahi bin Umar. Ibn Qudama ya ce wa li'anna fi shira'ihi laha wasilatan ila istirja'i shay'in minha. Idan ka ba da zakka sai ka sake sayo dukiyar ka dawo da ita, to kamar wata hanya ce na nuna ma Allah baka ji daɗin hukuncinsa ba. Kamar wata hanya ce da kake nuna ma Allah, shi Allah ya ce a fitar, sai ka nuna ai akwai dabarar da zan yi in dawo da abuna. So kamar faɗa ne da Allah a fakaice, Allah ya kare mu. Li'anna al-faqira yastahyi minhu. Sannan a nan ana iya samun ƙwara. Misali, mutum ne zai fitar da zakka, sai ya ce matalaka ga wannan saniya ko ga wannan dukiya, sai ya ce to amma ina buƙatar ka sayar min. To shi wannan talakan dama can bai da komi, ka kira shi ka ce za ka ba shi zakka, sai kuma ka ce ya sayar maka, ai kaga bai da zaɓi, zai ji kunya ya ce a'a ba zan sayar maka ba. Fala yumasikuhu fi thamaniha, dan haka duk kuɗin da ka ce za ka saya ba zai ce a'a ba. Wa rubbama rakhasaha lahu, ba mamaki ma ya ƙara yi maka sauƙi ɗin, ya sani da gangan shi talakan ya ma sauƙin fi an yadfa ilaihi sadaqatan ukhra, domin baɗi zaka tuna shi. Bana da ka kira shi ga zakka, amma ina son ka saida min zakkan nan 100,000, sai ya ce a kawo ma 80,000 ba laifi ai. Ai hikima ce, baɗi kaga da yake ya gane kai mai son riƙe dukiyarka ne, zaka ce to ai wannan talakan da ya mana sauƙi bara shi za mu kira bana ma mu bashi zakka. Wa fi daf'i zakati ila al-garimi, haka nan wannan hukunci yana kama da mutumin da zai ɗauki zakka ya ba mu mutumin da yake bin sa bashi. Shi ma hanya ce na dawo da dukiyar da ka ba da ita domin Allah, wanda Ibnu Qudama ya magana a kanta. Musamman akwai almajirin al-Imam Ahmad da ya masa tambaya, al-Imam Ahmad bin Hanbal Muhanna, ya ce sa'altu Aba Abdullah an rajulin lahu ala rajulin dainun bi rahnin wa laysa indahu qada'uhu. Mutum ne yake bin wani mutum bashi, mutumin nan bayi da hanyar da zai biya wannan bashin. Wa li hadha ar-rajuli zakatu malin yuridu an yufarriqaha ala al-masakin. Shi mai bin bashin yana da dukiyar da yake so ya raba ma talakawa. Fa yadfa'u ilayhi rahnahu wa yaqulu lahu ad-daynu alladhi li alayka huwa laka. Saboda haka da ya tashi fidda zakka, wannan tun da yana bin shi bashi, sai ya ce wane ka san akwai kuɗi tsakaninmu? Ya ce eh. To wannan kuɗin bashin nan na bar maka shi akan zakata. Wa ya hasubuhu min zakati malihi, sai ya yi lissafin wannan bashin ya zame daga zakkar. Aka tambaya al-Imam Ahmad bin Hanbal ina hukuncin wannan zakka, sai al-Imam Ahmad ya ce la yujzi'uhu zalika, zakkan bata fita ba har yanzu, zakkan bata fita ba har yanzu. Fa qultu lahu, sai almajirin al-Imam Ahmad ya ce to shikenan bari mu bi wata hanya. Fa yadfa'u ilaihi min zakatihi, sai ya ɗauki zakkan sai ya bashi. Da ya bashi zakkan Sai ya ce to biya ni bashi na. Fa in raddahu ilaihi qada'an mimma lahu akhadahu. Har yanzu dai kaga an yi wa Allah dabara ko? Hanya ta uku ita ce ya ɗauki zakkar sai ya bashi, da ya bashi zakka sai ya ce wani a tuna fa akwai tsohon bashi a kanka. Sai ya ce to gashi, sai ya ɗauko ya bashi. Sai al-Imam Ahmad ya ce na'am kware zakka ta yi. Ai kaga dai ba shi ya matsa ba, ya ɗauki zakkan ya bayar, ya tuna mar bashi, tuna da shi bashi ba matsa mishi ba, da kansa ya ɗauki wannan zakka sai ya miƙa ma wanda ya bashi a matsayin ya biya bashi. Wannan ba laifi ba ne. Wato dabara da mutum zai yi ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan dabara ba ta da kyau a shari'a. Allah shi kare mu. To al-Imam Ahmad yana cikin malamai da suke ganin idan ka riga ka fitar da zakka ko sadaka ko kyauta, wannan dukiyar haramun ne ta dawo gare ka. Wato yana da wannan fahimta, kuma hakika wannan ita ce fahimta mafi inganci. Idan ka ba da zakka, kar ka yadda wannan zakka ta dawo gare ka. Idan ka ba da sadaka, kar ka yadda wannan sadaka ta dawo gare ka. Idan ka bayar da wata dukiya ko ta kafara ko ta fidiya na azumi ko ta alwashi, kar ka yadda wannan dukiyar ta dawo gare ka. Malamai suka ce sai dai idan ta canza siffa. Yaya ne canza siffa? Kai ne kana da makwabci talaka, saboda ka bayan kayi noma sai ka kawo masara, ka ce wane ga masaran nan kyauta ko zakka ko ma menene, ka dai bashi kyauta. Saboda ka sai ya shigar da masara gida, sai aka dafa masaran. Da aka dafa masaran sai aka fito da shi, kuma kun zauna kuna cin abinci, sai ga masara ta zo, bai kamata ka ci ba, saboda masara tana nan a kamannin da ka ba da ita. An dafa ta ne aka kawo ta, bata canza ba. Haka mutumin da ya ba da gyada sai aka shiga gida da shi aka dafa aka kawo, gyada ce har yanzu, ko gurjiya tana nan gurjiya. Amma idan ka ba da masara sai aka kai injin aka nika, aka wato bayan an nika an cire dusansa, sannan aka dafa abinci aka fito da shi, kana iya ci, domin ba haka ka ba da abin ba, ya canza. So idan dukiyar ta canza kama, kana iya sake mallaka har ma sayanta. Amma in ba ta canza kama ba, to kyalati shi ya fi dacewa. Wanda wannan yana cikin Fathul Bari, mujalla na 3, shafi na 433. In ka lura da waɗannan misalai da annabi ya bayar, duk mai hankali ya gane nisantar hakan shi ya fi dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ko da a sule za ka gani kar ka saya, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mu gane haɗarin haka ɗin. A littafin Kashaful Qina, mujallar na 2, shafi na 214, al-Imam Ahmad yana cewa haramun ne, la yasihhu shira'uhu zakatahu wala sadaqatahu. Idan ma ka sai dabbar da ka bayar zakka ko abincin zakka ko abincin sadaka, wannan cinikin bai ma inganta ba, haramun ne. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad, kuma wannan ita ce fahimta mafi inganci. Me dalili? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza nahaitukum an shay'in fajtanibu. Manzon Allah ya ce, in na hana ku abu to ku nisanci abin kawai, ka daina ma tunanin hanyar sauƙi. Idan aka ce annabi ya hana, to ka bari. Wanda shine mafi dacewa. Wanda yana cikin bayanin al-Uthaymin a littafinsa Sharhul Mumti', Kitabul Waqfi, Babul Hibati wal Atiyya, yana mujallar na 4, shafi na 598. Al-Uthaymin ya ce wala yajuzu, bai dace ba ga musulmi ya sake komawa ya mallaki kyautarsa ko sadakarsa ko zakkarsa. Li'anna al-galiba annaka idza ishtaraita al-hibata fa sawfa yukhfidu laka as-si'ra. Don galibi idan ka ba da kyauta ko ka ba da sadaka sai ka nemi ka sake saya, to wanda za ka saya a wurin shi ɗin zai ma sauƙi. Wa yastahi an yumaki saka, zai ji kunyar yayi tsada da kai. Falau wahabta lahu ma yusawi 100, da zaka bashi abin da kuɗinsa ya kai a ce naira 100. Thumma aratta an tashtariyahu minhu, idan ka nemi saya a wurin shi, fa innaka law qulta lahu bi 80, kuɗinsa ya kai naira 100, amma in ka ce 80 zaka bashi, saufa yaqulu laka khudha, shi wannan da ka bawa kyautan ko zakan zai ce ka karɓa, ya sayar. Wa yakhjalu an yaqula la illa bi 100, Yana jin kunyar ya ce maka ba dan sayar ba, sai dai a bani ₦100 yanda kuɗin abin yake. Wa hina idin takunu qad raja'ta fi ba'd al-hiba, wanda wannan ya gwada cewa ka sake komawa ga ainihin kyautar da ka bayar, lakin bi tariqin ghayra mubashir. ولهذا لما حمل أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه على فرس له، يعني في سبيل الله، فأضاءه الذي حمله عليه. Wato shine misalin labarin da muka karanta na Sayyidina Umar, ya ɗauki doki ya ba da wannan doki sadaka. Wanda aka ba wa doki ya yi watsi da doki. Zanna Umar annahu yabi'uhu bi rukhsin. Sayyidina Umar ya yi zaton mutumin nan tunda ya shiga matsi na rayuwa, to fa zai sai da dokin nan araha. Don haka Sayyidina Umar ista'adhana min annabi an yashtariyahu, ya nemi izinin annabi akan ya sake sayan wannan doki don ya kula da shi. Sai manzon Allah ya ce la tashtarihi walau ba akahu bi dirhamin, kar ka yadda ka sai wannan doki ko da zai saida maka shi a sule ɗaya. Amma idza ishtara sadaqatahu, ya ce to wannan ta sashin kyauta kenan, ta sashin sadaka da zakka, fa innahu ashna, muninsa yafi yawa. Kyauta ka ba wa mutum ka dawo ka mallake shi haɗari ne, to bare kuma sadaka wanda ka yi ta ne domin Allah. Ya tabammanu shay'ain, ya ɗauki abu biyu, ar-ruju'u fil hiba war ruju'u fi ma akhrajahu lillah, shine haɗarinsa. Wancan kyauta haɗarinsa guda ne, ka saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka koma ga kyautarka. Amma idan aka ce sadaka, ka fitar da abu ne domin Allah, sai ka sake komawa ka karɓe shi. Wa ma akhrajahu lillahi la yajuzu fihi ar-ruju. A ka'ida in kai abu domin Allah, to wannan abin ba a komawa gare shi. Ka ɗauki misali da rayuwar manzon Allah, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, to manzon Allah Makka kuma sai ya yi bankwana da ita. Kuma haka duk wani sahabi wanda ya bar Makka bai sake sha'awar ya koma Makka ya zauna ba. Don haka Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, Abdullahi bin Abbas ya yi gwamna a yankin Makka, yankin Ta'if, amma ka lura bai zauna Makka ɗin ba, sai yana zama a Ta'ifa, kuma a nan ya rasu. Ya ƙi zama a Makkan domin hijira suka yi da shi da mahaifiyarsa da baban shi Abbas. Mahaifiyarsa ita ce Lubabatu, matar Abbas. Idan kana neman mace da ta fara musulunta bayan Khadija, mahaifiyar Abdullahi bin Abbas ne. Suka yi hijira suka dawo Madina, saboda haka ya ƙi komawa ya zauna a garin Makka, sai dai Ta'ifa. Idan ka yi hijira ka bar gari, in ka bar shi don Allah ne, to wannan gari ba a komawa. Albalad idza hajara al-insanu min halillah la yajuzu an yarji'a wa yaskuna fiha li'annahu tarakaha lillah. Ka bar gari domin Allah, to bai kamata ka koma ga wannan garin ba. Wa ma turika lillahi fa innahu la yurja'u fihi. Idan aka bar abu don Allah, to wannan abin ba za a koma gare shi ba har abada. So kaga kenan idan kyauta ne yana da ɗan sauƙi, idan sadaka ce ta himuni, saboda sadaka ana yin ta ne domin Allah. Kyauta fa ba lalle ba ne kai kyauta domin Allah, kana yin kyauta don kyautata tsakaninka da mutum, ka yi shi ne domin kyautata alaka ko don samun duniya ko wani abu, wanda shi ya bambanta sadaka da kyauta. In aka ce wannan abu sadaka aka bayar, to domin Allah ne. Zakka aka fitar domin Allah ne. So abin da duk aka yi shi domin Allah ba a komawa gare shi har abada. Wannan ita ce fatawar Al-Usaimin, ita ce fatawar Bin Baz, wanda ya zo a sharhin ta'aliki da yema Sahihul Bukhari ƙarƙashin hadisi na 489. Abul Walid Muhammad bin Rushdin Al-Maliki, mai littafin Albayan wa Tahsil, Allah ya masa rahama, a juzi da 14 shafi na 65 ya ce amma game da mutumin da aka bashi sadaka, shi wannan ba a hana shi ya sayar ba. In ka lura da duk bayanin da muke, kai da ka bayar ne hukunci ya hau kanka, amma shi da aka bawa yana da damar ya sarrafa shi.
Saboda ka in aka baka sadaka, kana iya sa wannan abin a kasuwa ka sai da shi, kana iya sai da wannan, ba laifi ba ne. Akwai hadisi wanda mun karanta shi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahillu sadaqatu li ganiyyin illa li khamsa. Sadaka ba ta halatta ga mawadaci sai ta hanyoyi guda biyar. Na ɗaya, ligazin fi sabilillah, wanda ya tafi yaƙi, wanda ya tafi yaƙi, wannan yana cin zakka, ana iya bashi taimako. Au li'amilin alaiha, ko mutum ne mawadaci amma yana cikin masu aikin tara zakka, ana iya bashi zakka. Au ligarimin, ko wanda bashi ya hau kansa. Au li rajulin ishtaraha bi malihi. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, kai ne mai kuɗi, ka je kasuwa sai ka ga an kawo shanukan zakka za a sayar, sai ka saya da kuɗinka, ba ka yi laifi ba, tunda ba ainihin kai ne ka ba da wannan zakkan ba, wani ne ya ba da zakkan shanu, aka sa shanu a kasuwa za a sayar, kai kuma ka je ka saye su, wannan ba ka yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, lirajulin ishtaraha bi malihi, mutum ne ya sai dukiyar zakka da dukiyar da kuɗinsa. Aw li rajulin kana lahu jarun miskin, ko mutum ne yana da makwabci talaka, fatusaddiq alal miskin, sai aka ba ma wannan talakan sadaka, fa ahadaha al miskinu lil gani, sai wannan talakan makwabcin ya ɗauko kyautar ya kawo ma wannan makwabcinsa mawadaci. Shi wannan mawadaci yana iya cin wannan, ba laifi ba ne. Kamar misali, an ba da zakkan saniya, talaka ya karɓi saniya, aka yanka, aka dafa abinci, makwabcinsa kuma mai hali ne, ya kai ya ba da zakka shi kansa. To sai wannan makwabci talaka da aka yi girki gidansa, sai ya ɗauko naman zakkan sai ya kawo makwabcinsa mawadaci. Manzon Allah ya ce halal ne ya ci. Kaga ta wata hanyar da dukiyar ta halatta gare shi ta iso, wato ta halatta gare shi ya ci. Wannan hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 870. Fa qaulun nabiyyi fi hadha alhadis aw li rajulin ishtaraha bi malihi nassun ala jawazi shira'i kasri su'al wa ghayriha min as-sadaqati. Mai bara, mutum ne yana bara, shine sawwal, ya samu dukiya, saboda haka sai ya kai kasuwa ya sayar, kai ba laifi ba ne ka saya. Min alladhi tusaddiqa alai idza lam yakun huwa alladhi tasaddaqa biha, in dai ba kai ka ba mu wannan mabaracin, ba kai ka bashi sadakan ba, to bai kamata ka saya ba in kai ne, amma in ba kai ba ne babu laifi. Al-imam Muhammad bin Abdullahi Zarkashi Ash-Shafi'i, akwai littafinsa Mukhtasar a mujallar na 3, ya ce kadhalika al-masjid idza baqa bi ahlihi, ana hukunta masallaci a ƙarƙashin wannan tsari. Masallaci sai ya kasa, ba zai ɗauki mutane ba, au kana fi makanin la yusallafi, za a samu wasu unguwanni an gina masallaci sai kuma jama'a suka bar unguwan gaba ɗaya, sai masallacin ya zama a kufayi. Jaza an yuba'a, daidai ne a sai da masallacin. Kaga masallacin asali wakafi ne, to amma yanzu tunda ba a sallah gurin, daidai ne a sai da wurin. Yuba'a wa yasiru fi makanin yuntafa'u bihi, a saida ma wani fi masallacin ya rusa ya gina shaguna ko gidansa. Wannan kuɗin sai a sake gina masallaci a wurin da jama'a za su iya rayawa. So kaga larura ta sa aka sai da wannan wurin, asali wakafi ne, bai kamata a taba shi ba, amma tun da manufar masallaci ibada ne, wurin da aka gina ba a yin ibada din. Ya ce ka an yanta ƙila ahlul qaryati anhu, an gina masallaci a ƙauye sai mutanen ƙauye suka ƙaura, aw yukhafu fi dhahabi ilayhi min al-lusus wa nahu zalika, ko aka wayi gari inda aka gina masallacin yanzu mutane na jin tsoron zuwa saboda tsoron barayi, ana jin tsoron aje wurin wannan masallacin saboda barayi. Fa innahu yajuzu bai'uhu, daidai ne a sai da masallacin a rusa shi. Wannan ita ce fatawar al-Imam Ahmad bin Hanbal. Yuhawwalu al-masjid khawfan min al-lusus wa idza kana mawdi'uhu qadran, haka idan masallaci ya zamanto wurin da aka gina shi ya zama kazanta, ya zama wuri ne mai kazanta, mutane ba sa kulawa da shi, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce babu laifi a sai da shi, babu laifi a sai da wannan gurin a gina gida ko shaguna, amma kuɗin da aka sai da wannan masallacin to za a yi ƙoƙari a je a gina wani masallaci da shi, wanda duk yana kan wannan tsari.
Ba wato an koma ma sadakar da aka bayar domin Allah akan larura, ba akan ana so ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waɗanda suka rage ma wannan babi, dama babi ne da yake bayani akan abin da ya shafi kyauta, babul hibati, babi game da kyauta. A ƙarshen babin Ibn Hajar ya kawo hadisai waɗanda suke kwaɗaitar da mu game da al'amarin kyauta a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta waɗannan hadisai. Shine hadisi na 8. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, kuma an karbo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo daga Annabi. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tahadu tahabbu, ku ba da kyauta ku riƙa son juna. Wato ku ba da kyauta za ku riƙa son juna, wanda yana nuna cewa kyauta tana jawo soyayya, kuma gaskiya haka ne. Kyauta tana da kyau. In ka dubi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga tsakaninsa da sahabbai, tsakanin sahabbai su ya su, tsakanin manzon Allah da makwabta, tsakanin Annabi hatta da kafirai, za ka ga kyaututtuka ake ta yi, saboda kyauta tana kawo zaman lafiya, tana sassauta ƙiyayya, tana sa a samu soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu haka, tahaddu tahabbu, ku riƙa ba da kyauta za ku riƙa son juna. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin nan a littafin al-Adab al-Mufrad, shine hadisin 594. Wa Abu Ya'la fil Musnad, kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Abi Ya'la, shine hadisi na 6148 bi isnadin hasanin. Ibn Hajar ya ce hadisin ya samu isnadi mai kyau. Wannan kalma ta Ibn Hajar tana nuna cewar ya ba da shaidar wannan hadisin yana da kyau. Wannan hadisin yana da kyau. Idan ya ce isnaduhu hasanun, ya ba mu hadisin shaida, hadisi ne mai kyau. To ba shi kadai ba ne, al-Imam Nasa'i shi ma ya rawaito hadisin, kuma daga cikin masana hadisi na farko kafin Ibn Hajar din akwai Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri yana cikin manyan masana hadisi na farko da aka yi a tarihin musulunci. A littafinsa At-Tamhid shi ma ya ce isnadin hadisin nan yana da kyau. So kafin ma Ibn Hajar an samu masanin hadisi wanda ya ce hadisin nan isnadinsa yana da kyau. Tahadau tahabbu wa tazhabi shahana'u, wanda shine hadisin da shi Ibn Abdul Barri ya kawo. Tahadau tahabbu wa tazhabi shahna'u, wato manzon Allah ya ce ku riƙa ba da kyauta za ku riƙa son juna, kuma ƙiyayya za ta rabu da ku. Wato ƙiyayya za ta rabu da ku, ba za a riƙa samun ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi ba. Saboda duk inda aka ce akwai ƙiyayya, idan ana kyauta to wannan ƙiyayya za ta kau. To don haka yasa hadisin aka karɓe shi. Wannan shi yasa Ibn Hajar ya fara kawo shi. A duka hadisai da aka samu masu irin wannan lafazi cewa kyauta tana da fa'ida, wannan hadisin shine wanda ya samu wato shaidar masana akan cewa isnadinsa yana da kyau. Yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 3004, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 601. Sannan akwai Muhammad bin Abdulbaki Az-Zarqani mai littafin Sharhul Muwatta, Sharhul Zarqani alal Muwatta, a juz'i na 4 shafin 333, shi ma ya nuna hadisin yana da kyau. Masana hadisi da yawa sun ba da shaida wannan hadisin mai kyau ne. Yana cewa li'annal hadiyata jalibatun lirrida wal mawaddati fatuzhibul adawata. Al-Imam Zarqani ya ce ita kyauta tana jawo yarda. Idan da mutum bai son ka, da kamar kyauta an gama. Wal mawadda tana jawo soyayya, fatuzhibul adawa, saboda ka sai ta kori kiyayya. Wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Duk da hikimar wa'azinsa, manzon Allah bai tsaya ga wa'azi kawai ba, ya yi amfani da kyauta ya yaƙi zukatan Larabawa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gane cewa akwai ƙiyayya saboda manzon Allah ya taɓa al'adunsu, ya taɓa addinansu, sai manzon Allah ya zamanto yana kyauta gare su. Da wata ‘yar dama ta haɗa shi da wani babban kafiri, sai manzon Allah ya mar gagarumin kyauta. Da ya mar kyauta, in ya koma gida ƙabilar gaba ɗaya ta karɓi addinin musulunci. Kaga ba wa'azin Annabi ya sa ya musulunta ba, kyautar manzon Allah ta jawo shi musulunci. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kyauta ta wajen musuluntar da mutane sosai, wanda in kana duba tarihinsa, akwai lokacin da wani shugaba na Larabawa ya kawo mai ziyara. Manzon Allah ya riga ya fahimci mutumin nan yana son dukiya, saboda haka sai Annabi ya ja shi suka hau kan tsauni, wani babban tudu da aka hau. Manzon Allah sai ya san cewa a ƙasan gurin akwai dabbobi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobin da aka samu na sadaka, ganima da sauransu. Mutumin nan yana ganin dabbobin sai ya ce cabɗe. Manzon Allah ya ce, kayi mamakin yawansu ko? Ya ce gaskiya akwai dabbobi masu yawa. Sai manzon Allah ya ce, to tsakanin dutsen nan da wancan da wancan da wancan dun na baka. Shine ya koma garin sai yake cewa Muhammadu yana kyautan da kyautan wanda bai tsoron talauci. Da ya koma duk kabilar ta musulunta. Kaga ba wa'azin Annabi ya jawo da shi ba, kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta cire wannan ƙiyayyar daga zuciyarsa, ta sa wato ta dasa soyayya, aka waye gari kuma mutane suka karɓa addinin Allah. Saboda haka duk malaman suna sun yi ijma'i ala istihbabihi, ya'ani babu wani malami na sunna wanda bai tabbatar da cewa kyauta abu ne mai kyau ba. Duk malaman suna sun yi ijma'i akai, wanda zaka gani a cikin littafin Ibn Qudama al-Mughni, mujallad na 8, shafin 240. Ijma'an kyauta abu ne mai kyau, yana kawo alheri mai yawan gaske, yana da fa'idoji. Allah ka samu iya. To amma akwai wasu hadisai da zaka gani waɗanda suke kwaɗaitar da mu game da kyauta. Waɗannan hadisan suna da rauni. Misali, akwai riwaya da ta zo tasafahu, ku riƙa musafaha, yazhabul gillu wa tahadau tahabbu wa tazhabu shahana'u. Ku riƙa musafaha, musafahan nan da kuke yi yana kawar da ƙiyayya. Wannan hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 7157, yana Da'iful Jami hadisi na 2490. Sannan akwai riwaya ta Abu Hurairah har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadau fa innal hadiyata tuzhibu wahara sadri. Ku riƙa ba da kyauta saboda kyauta tana kawar da hassada da ke zuciya. Wannan hadisin shi ma yana da rauni, yana Da'iful Jami'i Sagir hadisi na 2489. Za ka gani a Taisir bi Sharhi Jami'i Sagir na al-Imam al-Munawi, mujallar na farko, shafi na 929. Haka nan hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadau tahabbu wa hajiru turithu auladakum majda. Ku riƙa ba da kyauta, za ku riƙa son juna, kuma ku yi hijira. In kun yi hijira za ku samar ma 'ya'yanku wato girma a bayan tafiyar ku, wato 'ya'yanku za su samu ɗaukaka. Wannan hadisin yana da rauni, da'ifun jiddan, yana Irwa'ul Ghalil, mujallar na 6, shafi na 44. Misalin sa hadisin Abdullahi bin Umar wanda yana kama da hadisin Aisha, yana Nasbur Raya na al-Imam Zaila'i, mujallar na 4, shafin 121. Waɗannan littafai duka in ka duba za ka ga yadda masana hadisi suka tattaro riwayoyin. Waɗannan hadisai ba su inganta ba. Sai hadisi na gaba. Wa an Anasin, an karɓo hadisi daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala Rasulullah, manzo Allah ya ce tahadau, ku riƙa ba da kyauta, fa innal hadiyata tasullu sakhimata, saboda kyauta tana fisge wato ƙiyayya, shine as-sakhima. As-sakhima Shine abbagina, alhiqdu, kyama da ƙin jini wanda ke cikin zuciya, ka ji baka son mutum a zuciyarka, wannan shine as-saqima, wanda ya zo cikin Lisanul Arab a mujallar na 7 shafi na 146. Kyauta tana kawar da ƙiyayya wanda ke zuciya. Idan aka ce tasullu, wato tanzi'u, kyauta tana fisge ƙiyayya wanda ke cikin zuciyar mutum, tana cirewa komai wato tsananinsa, kyauta na fitar da shi. Rawahul Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya rawaito. Ibn Hajar ya ce bi isnadin da'if, isnadin sa yana da rauni. Ko da yake isnadin yana da rauni, amma dai ahadu shawahid al-hadith sabiq ya zama hadisi na wanda ke ƙarfafa ma wancan na baya wanda muka karanta, tunda malamai sun tabbatar hadisin Abu Huraira yana da kyau, masana hadisi da yawa sun tabbatar da haka. To sai kuma hadisin Abu Huraira na kusa da ƙarshe. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ya nisa al-muslimati, ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta raina kyauta ga makwabciyarta, walau firsina shatin, ko da ƙashi na kofatan akuya. Akwai wani ƙashi wanda shi yake riƙe da kofatan akuya wanda ba a samun komai a jikin shi, shine firsina shatin. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, Kitabul Hibati wa Fadliha wa Tahridu alaiha, yana Kitabul Adabul Mufrad, babu la tahqiran jaratu li jaratiha. Akwai babi musamman a littafin Al-Adabul Mufrad wanda al-Imam al-Bukhari yayi, lafazin hadisin shine ainihin wato sunan babin. Kuma al-Imam Muslim ya kawo hadisin, yana babul haffi ala sadaka walau bil qalili, ana kwadaitar da musulmi ya ba da sadaka ko da ɗan kaɗan ne, wala tamtani'u min al-qalili lihtiqarihi, kar ka ki ba da sadaka saboda sadakar kaɗanci, kar ka ki, annabi ya hana. Shine hadisi na 1030 a Sahihu Muslim. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7866. Wato kalma ta firsan, kalma ta firsin ta zo cikin littafai na luga waɗanda malamai suka yi magana a kai. Daga ciki akwai al-Imam Ismail bin Hamad al-Jauhari a littafin Asihahu Tajul Luga, mujallar na 2, shafi na 661. Hakanan Tajul Arus na al-Imam Zubaidi, alfirsinu min al-ba'ir bi manzilati al-hafir min ad-dabbati. Da Hausa za a ce kofato kawai, amma da Larabci kafafun dabbobi, kowace dabba da irin sunan da ake ba ma kafanta. Yanzu kaga da Hausa za a ce kofato ma doki, kofato ma raƙumi, kofato ma akuya. Ban sani ba ko akwai sunan shi ko? To shine ya ce ainihin abin da ake ce ma alfirsin, wato shine yake daidai da alhafir, kamar kofato na doki. Ai awakai su ma suna da irin wannan, duk da cewa ba iri salo ɗaya ba ne. To da Larabci shi ake kira alfirsin. Rubba mastu'ira fi shati, wanda asalinsa ma ana kiran wato kafan raƙuma shine ake kiransa firsin, amma sai a yi aron wannan kalma sai a kira kafar akuya ma da suna firsin. Malamin ya ce azmun qalilul lahami, wani ƙashi ne wanda yake da bashi da nama, wa huwa khufful ba'iri, wanda shi ke riƙe da ainihin sawu na raƙumi gaba ɗaya. Hakanan Ibn Hajar ya faɗa shi ma a sharhin wannan hadisin, Fathul Bari, mujalla na 5, shafi na 232. Idan aka ce firsin azimun qalilul lahmi wa huwa lil ba'iri mawdi'ul hafiri lil farasi. Asali ana kiran wato kafar raƙumi ake kira firsin, kuma yana daidai da alhafiru ga doki. Doki shine ake cewa yana da kofato. To yadda ka san kofato ga doki, haka nan kafar raƙumi, takalman raƙumin, wannan shi ake kira firsin. Yutlaqu ala shati majazan, amma asalin kalmar ga raƙumi ce, sai dai ana kiran kafar wato akuya ita ma ana kiranta da firsin. Wa ushira bi zalika ila al-mubalaga, yani fi ihda'i shay'i al-yasir wa qabuluhu.
Me yasa annabi ya ba da misali da cewa kada makwabciya ta rena kyauta ga makwabciya? Wannan magana ce akan mata, saboda mata su suke girki a gidaje, mata su suke girke-girke. Manzon Allah sai ya ce to kada mace idan ta yi girki ta raina kyautar da za ta yi wa makwabciyarta. Idan aka dafa nama, to ko da ƙashi da yake riƙe da kofato, ba ma kofaton, wato ba wai ainihin nama ba ne, don ƙashin da yake riƙe da wannan kofaton shi ake ce mafirsin. Ko da wannan ƙashin mara nama ne, kar a rena a bayar. Kaga wannan mubalaga ce, wato annabi ya tsananta ta wajen kwadaitar da wato yin kyauta tsakanin musulmai, musamman tsakanin mata da mata makwabta. Saboda za ka samu wani matalauci ne, sai a yi wata da watanni gidan nasa ma wato lami ake sha, babu nama. Sai manzon Allah ya yi wata ishara, wata hikima. Idan makwabta suna kusa, ya zamanto waɗannan ana girki ana sa nama, waɗancan kuma babu nama, kaga za a samu mushkila. Manzon Allah ya ce to kar a rena alheri, idan an dafa naman nan ko da ƙashi ne zalla a ɗauka a baya. Ya ce la ila haƙiƙatul firsin, ba wai haƙiƙa annabi yana ishara da cewa idan makwabciya za ta ba da kyauta ta ɗauki ƙashin da yake riƙe da kofato ta aika wa makwabciyarta, ba wannan ba ne. Wato shi abin da annabi yake karantar da mu, kar a raina alkhairi, li'annahu lam tajri al'adatu bi ihda'ihi, don bisa al'ada ba a kyautar irin waɗannan ƙasusuwa ɗin. La tamna'u jaratun min alhadiyyati li jaratiha almawjuda indaha listiqlali. Wato annabi yana karantar da mu kada mace musulma ta raina kyauta da za ta yi wa ‘yar uwarta mace, bal yanbaghi an tajuda laha bima tayassara wa in kana qalilan. Ibn Hajar ya ce ya kamata mace ta ba mu makwabciyarta kyauta abin da ya sawwaka a wurinta, ko da wannan abin kaɗan ne, fa huwa khairun min al'adam, ya fi babu. Wa dhikrul firsin ala sabilil mubalaga, da annabi ya kawo misali da wannan kashi na kofato, manzon Allah ya ba da misali ne saboda ya tsananta kwadaitar da mu akan wannan kyautar, amma ba wai ana sadaka da kyauta da irin wannan abin da ba shi da amfani ba. Wa yutamalu an yakuna nahyu innama waqa'a lil muhda ilaiha. Wato shine Ibnu Hajar ya ce kuma tana yiwuwa ba ma mace mai kyautan ne aka ce kar ta raina ba, wanda aka yi ma kyautar ake cewa ke idan an baki kakki raina. Wa annaha la tahtaqiru ma yuhda ilaiha walau kana qalilan. Kada mace musulma ta raina kyautar da aka bata koda kaɗan ne. Wa hamluhu ala al'ammi min dhalika aula. Saboda haka shi wannan hadisin ya shafi mace da za ta ba da kyautan, ya shafi mace wanda aka ba ma kyautan. Kada mace ta raina yin kyauta, sannan kada mace idan an bata kyauta ta raina abin da aka bata. Wanda ko da a tsari na Bahaushe an ce mare na kyauta barawo ne, ko mai raina kyauta, ai mutum duk wanda ya ba da kyauta ya yi ƙoƙari. Shi yasa Ibn Hajar ya ce fa huwa khairun min al'adami, ya fi babu, ko da kaɗan ne aka bayar ya fi babu. Wannan hadisin riwayar Abu Huraira ne, sannan akwai hadisin Aisha da ya kama da haka. Hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya nisa al-mu'minina, maimakon ya nisa al-muslimati, ya nisa al-mu'minina tahadau walau firsina shatin fa innahu yunbitu al-mawaddata wa yudhhibu ad-baga'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi yana cewa ya ku matan muminai, ku riƙa ba da kyauta ma juna ko da a ce ƙashin ƙafar dabba ne, fa innahu yunbitul mawadda, saboda kyauta tana tsirar da soyayya a zuciya, wa yuzhibu baga'in, kuma kyauta tana kawar da ƙiyayya daga zukata. Saboda haka hadisin nan yana kwadaitarwa ala tahadi walau bil yasir. A taƙaice abin da manzon Allah yake kwadaitar da mu shine mu riƙa ba da kyauta ko da kaɗan ne abin, li'annal kasira qad la yatayassaru kulla waqtin. Idan ka ce sai ka samu mai yawa zaka ba da kyauta, to ai ba ko da yaushe ake samu mai yawa din ba, sannan baka da tabbacin ma zaka samu mai yawa din. Amma yau ka ba da kaɗan, gobe ka ba da kaɗan, jibi ka ba da kaɗan. Shine Ibnu Hajar ya ce idza tawasala al-yasiru sara kasiran. Jiya ya bayar, yau ya bayar, gobe ya bayar, jibi ya bayar, kaɗan yake bayarwa, sai aka wayi gari ya fi ma wani wanda bai taɓa bayarwa ba.
Idan har ana ba da kaɗan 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 aka yawaita, to wannan kaɗan ɗin ya zama mai yawa. Wato akwai hikima cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu iya koyi da shi. Akwai hadisin kuma Hawwa bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya annaha qalat qala li Rasulullah, manzon Allah ya ce ma Hawwa bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya, ya nisa al-mu'minati, ya ku matan mu'minai, la tahqiranna imra'atun min kunna li jaratiha, kada wata mace ta raina kyauta ga makwabciyarta. Manzon Allah ya ce walau kura a shatin, ko da kwabirin akuya. Wannan shine kura a shatin. Idan aka ce kura'a, kwabiri, mustadaqqus saqi min ar-rijli, wurin da ya fi siriri a kwabiri ƙasa kenan, ya zamanto ƙashin nan wanda ba komai a jiki. Manzon Allah ya ce ko da ƙashi na kwabiri ne na akuya a ɗauka a baya. Min haddin rusgi min al-yadi. Akwai hadisin yana Sunan Darimi, babu karahiyati raddi sa'il bi ghairi shay'in, la tuhaqqiranna ihdakunna li jaratiha walau kira'i shatin. Manzon Allah ya ce kada mace ta raina kyauta ga makwabciyarta ko da kuwa kyautan nan na ƙashin kwabirin akuya ne. Hadisin yana littafin Muwatta ta al-Imam Malik, babu jami'i ma ja'a fi ta'ami wa sharabi, hadisi na 1666. Yana kuma babu targibi fi sadaka a littafin Muwatta, hadisi na 1811. Yana babu fadlil ma'ruf was sadaqa. Wato babuka har wajen guda uku al-Imam Malik ya sanya wannan hadisin. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2678. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruddu sa'ila walau bi dhulfin muhraqin. Idan mutum ya roƙi taimakon abinci, to kuma da shi koda kuwa kofato ne babbakakke, wato koda za a babbake kafar akuya abin da ke jiki bayi da yawa, to wannan a bashi ya fi a ce an hana shi. Idan dai mutum ya nemi abinci a wurinka, to inda akwai hali, manzon Allah ya ce ko da kankani ne ka bashi. Ba ni da abin da zan ci, to ni ma dai babu, amma akwai garin kwaki, za ka iya karɓa mu ludayi ɗaya? Ya ce a zai karɓa mana, ya ka zuba mai ludayi. Ya dai fi a ce an nema baka bayar ba. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace ya gwada masa habbai haka ɗin, kamar yadda ya dinga ba da umarni shi da kansa. Manzon Allah ya gaya masa habbai, don akwai hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah yake cewa law du'itu ila qura'in aw dira'in la ajabtu. Da za a kira ni a ce ya Rasulullahi ka zo mun shirya maka liyafa, amma liyafan nan ƙashin ƙwabirin akuya ne kawai, ƙashin ƙafar akuya, ƙashi. Manzon Allah ya ce wallahi zan amsa wannan gayyata. A ce abin da aka dafa kenan ƙashi ne zalla ba komi, walau uhuda ilayya qura'un aw zira'un laqabiltu. Manzon Allah ya ce da za a bani kyautar ƙashin ƙafar dabba ko hannun dabban zan karɓa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul qalil min al-hibati, babi akan kyauta kaɗan mara yawa. Annabi yana kwaɗaitar da mu kar mu raina alkhairi, kar mu ƙi amsa gayyatar cin abinci idan dai mutum ya shirya liyafa akai. Wanda a kasan a ƙarƙashin wannan hadisin Ibn Hajar yake cewa fil hadisi dalilun ala husni khuluqihi wa tawadu'ihi, wanda wannan shi ke nuna kyan halin Annabi da rashin girman kai na manzon Allah. Annabi ba shi da girman kai. Jabrihi li qulubin nasi wa ala qabulil hadiyya, manzon Allah yana karɓan kyauta, wa ijabati man yad'u rajula ila manzilihi. Idan mutum ya zo gidan Annabi ya ce ya Rasulullahi na shirya abinci ina so ka zo, manzon Allah zai tafi. In ya zo ya zauna sai a kawo dabino guda biyar a aje, manzon Allah ya ce bismillah. Bai cewa a ya abin da akan dabino biyar zaka kira ni gidanka. A'a, manzon Allah baya haka. Abin da ya sawwakan nan Annabi zai ci kuma ya musu addu'a. Me yasa Ibnu Hajar ya ce domin yana tabbatar da sidqul mahabba, gaskiyar soyayya. Har aka ce ya Rasulullah ya zo gidana akwai abinci na shirya maka, manzon Allah sai ya taho.
Wanda duk ya tafi gidanka, hakika ya nuna maka yana son ka. To bare kuma ka kawo mar abinci, ya ɗauki wannan abincin ya ci, kaga ya nuna maka lallai akwai soyayya a kai. Sururu da'i bi aklil mad'uwi min ta'amihi, wanda ya gayyaci annabi ya ji daɗi an ci abincinsa. Wa tahabbubi ilaihi bil mu'akala, sannan a zauna wuri guda ana cin abincin da annabi, yana ƙarfafa soyayyan su ga manzon Allah. Wa tawkidi dhimami ma'ahu biha, wato annabi akwai wasu halaye nashi, ta dalilin halayen nan ya yaƙi duniya gaba ɗaya. Waɗannan halaye su muke buƙata mu karanta, mu riƙa aiki da su. Idan mun riƙi waɗannan halaye na manzon Allah, nasarar da Allah ya ba masahabbai ba za mu samu kamar ta ba, amma dai za mu cimma wato ɗaukan hanyar da za mu iya mu isa ainihin tafarki na ƙwarai. Amma matuƙar ba mu bi waɗannan hanyoyin ba, to nasarar ba za ta samu ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Wanda kusan ma gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam hatta a gidansa hakan yana faruwa, domin akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha wato ta ce, laqad kunna narfa'ul qura'a, a gidan annabi mu matansa mukan aje ƙashin ƙafar ragon layya, ƙashi fa zalla za a ɗaga shi. Fa ya'kuluhu rasulullahi ba'da 15 min al-adahi, bayan an yi layya da kwana 15 a ɗauko wannan ƙashin a dafa ƙashin kawai. Manzon Allah ya ɗauki wannan ƙashi yana tsotso, in ji Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul At'ima, babu ma kana salafu yaddakhirun, akan cewar sahabbai sukan adana abinci. Abin kafar dabba ce ta layya, amma kaga bayan kwana 15 aka kawo kashin, manzon Allah ya zamanto an yi miyarsa kuma annabi ya ce. Akwai hadisin Abisu bin Rabi'a Mukhadram, a lokacin ya ce ma Aisha, ana hannabiyyu an akala luhumal abahi fawqa salasin, shin annabi ya taba hana mu'adana naman layya bayan kwanaki 3, bayan an yi sallar idi da kwana 3? Kala sai ta ce, ma fa'alahu illa fi amin ja'an nasu fihi. Ba shakka an taɓa samun lokaci wata shekara da annabi ya ce kar kowa ya adana naman layya, amma wannan shekaran an yi fari, an yi yunwa. Wannan shekaran da ya zamanto an yi yunwa, sai annabi ya ce to kar kowa ya adana naman layya, kar ka yadda ya wuce kwana 3. Kaga dai ba za ka iya cinye naman layya a kwana 3 ba. To tunda ko ba za ka iya cinyewa ba, dutsiya ai sai ka ba wa makwabci ko kai kyauta ko? Wannan ita ce hikimar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi sai ya wannan dabara, sai aka samu mutane aka ciyar da su wannan shekarar ita kadai, in ji Aisha. Fa arada an yut'imal ganiyyul faqira. Aisha ta ce ai hikimar da ta sa annabi yayi haka saboda mawadata su ciyar da matalauta ko da ba sa so. Wa in kunna lanarfa'ul qura'a, shine sai ta ce to ai mu a gidajen matan annabi mukan aje ƙasusuwa na ƙwabirin dabba, fa na akuluhu ba'da 15, ya zamanto bayan kwana 15 da yin layya sai ya zamanto mun kawo wannan ƙasusuwa an dafa kuma ana ci. Ba cin ƙashin za a yi ba, amma dai za a samu romo jikinsa, akalla da miyar za ta yi zaƙi. Shine sai ya ce mata matarrakum ilaihi, ya ce kai, in ji shi Abisu bin Rabi'a. Abisu bin Rabi'a ya yi zamani da annabi, amma kuma bai musulunta ba sai bayan rasuwar manzon Allah. To shine yake tambayan Aisha, da Aisha ta faɗa mar akan aje ƙasusuwan ƙafafun dabba a gidan manzon Allah, sai bayan kwana 15 da layya a zo a dafa a kawo ma annabi yana tsotso. Sai ya ce kai, me ya tilasta ku sai kun aje ƙashi kawai ba nama, a aje ƙashi? Sai ta fashe da dariya ita Aisha. Da ta yi dariya ta ce masa, ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi burrin ma'adumin salasata ayyamin hatta lahiq Allah. Shi yana mamakin wani irin yunwa ya sa a gidan annabi za a aje ƙashi kurun ba nama kwana 15. Sai ta ce mar, to ai duk gidajen manzon Allah, duk iyalan annabi ba su taɓa samun ƙoshi da hatsi tsawon kwana 3 ba har manzon Allah ya bar duniya. So idan kana ganin yanzu kai baka samu abinci ba ne, Yana ganin da ka san tarihin gidan manzon Allah sai kai ma Allah godiya. Hadisin yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 4432. Akwai riwayar Aisha da take cewa ma shabi'a alu Muhammadin munzu qadimal Madina, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi ba tun da Annabi ya zo garin Madina, min ta'ami burrin, abinci hatsi a dafa. Sahihu Muslim, sunan babin da al-Imamu Muslim ya kawo hadisin, babu shiddatu aishin nabiyyi, babi akan tsananin rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na jagora, a matsayin wanda ya zaɓi lahira ba duniya ba, a matsayin wanda za a yi misali da shi idan raɗaɗi na talauci, rashin wadata ya same ka, wa ya kamata ka waiwaya? Ka dubi manzon Allah. In ka dubi rayuwar wanda ya fi daraja a cikin 'yan adam, sai ga irin rayuwar da ya samu. Kai talaucin naka a yau sai ka ce to ai bakinka Allah ya ba. Talauci ba ƙiyayya ba ce daga Allah, wani jarabawa ne. Allah ka samu iya ci. Ibn al-Usaimin a littafin Sharhu Riyadu Salihin ya ce wannan kar ka ɗauka kuma rashi ya sa Annabi yake haka, ba daidai ba ne, ba talauci ba ne. Wanda da kansa Annabi ya ce lausha alasaratil jibalu ma'ahu zahaban, da Annabi ya ga dama da Allah ya mai da duwatsu sun zama zinari gare shi. Walakin nahu yuridu an yaktasira ala duniya bima yusawwi fiha min alhaja faqat. Amma manzon Allah sai ce a ita duniya zai taba ta ne gwargwadon buƙata kadai, gwargwadon buƙata, gwargwadon suturar da za a rufe al'aura, gwargwadon abincin da za a magance yunwa, gwargwadon shimfiɗar da za a iya kwantawa gari ya waye, daidai gwargwadon biyan buƙata. Manzon Allah bai son ƙari. Haka nan har Allah ya karɓi ransa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal kana tamru galiba qutin nabi. Abinda ma malamai suka tabbatar, akasarin abincin gidan manzon Allah dabino ne. Kaga kai a gidanka za a girka ko a jika garin kwaki, manzon Allah akasarin abincin dabino ne, wanda hadisin Aisha ya tabbatar da haka. Urwa bin Zubair take ce masa, ibna ukhti, ya kai dan yar uwata, saboda Urwatu bin Zubair yaron Asma'u yar Aisha ne, a hannun Aisha ya girma. Ta ce masa, ya kai yaro, in kunna lananzuru ila al-hilali salasata ahilla fi shahraini. Mu fa gidajen Annabi, in ji Aisha, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mukan dubi wata sai an samu watanni guda uku, wato sai an samu wata a jere kwanaki kamar 60, watanni biyu kenan. Wa ma uqidat fi abyati rasulillahi narun, ba amma kunna wuta ba a gidan manzon Allah, a kicin ba a kunna wuta ba sai an samu kwana 60. Ga yamin talaucin mutum a yau wanda zai kai ga haka. Shine sai yaron ya ce mata, ma aishi kun to idan ba za a yi girki ba a gidan Annabi kwana 60, me kuke ci? In ji yaron. Sai ta ce masa, al'aswada ne, baƙaƙe biyu. Ka san ko Bahaushe yana kiran ruwa baki ko? Haka ta kira, ta ce baƙi biyu, at-tamru wal ma'u, dabino sai ruwa. Gidan manzon Allah ce ba abin da za a ci, manzon Allah ce ga dabino, kowa ya ci ƙwaya uku ba shikenan. Ai kai kaya da yanzu matanka kwa zauna, ai auren sai ya mutu ko? Allah ka samu koyi da manzo. Mu karanta hadisi na ƙarshe. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo hadisi daga Abdullah Ibn Umar, an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, man wahaba hibatan, wanda ya ba da wata kyauta, fa huwa ahaqqu biha, shi yafi cancantar ya ɗauki wannan kyauta, ma lam yusab alaiha, in dai ba a rama mishi ba, ba a saka mishi ba. Wanda mun karanta a baya. Wato hadisin nan yana da rauni. Ya ce rawahul Hakim wa sahahahu, al-imam al-Hakim ya rawaito, kuma al-imam al-Hakim ya inganta, amma hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 362. Ibn Hajar ya ce wal mahfuz, abin da ya tabbata, abin da masana suka kiyaye game da wannan hadisin, min riwayati Ibn Umara an Umara qawluhu, riwayar Abdullahi bin Umar ne game da babansa Sayyidina Umar, shi ya faɗi haka, ba manzon Allah ba. So kaga hadisin maganar Sayyidina Umar ne, ba maganar manzon Allah ba ce. Mun karanta a baya cewa Sayyidina Umar a zamanin shi ya ba da wannan ka'ida, idan dai mutum ya yi kyauta ba a rama mishi ba, yana da damar ya ce a dawo da kyautarsa. To wannan shine wanda ya tabbata ga Sayyidina Umar, wanda yana littafin Muwatta, hadisi na 805 ta riwayar Marwan bin al-Hakam. Ya kawo hadisin, yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 6, shafi na 55. Sayyidina Umar zamaninsa yana da wannan ra'ayi, idan an maka kyauta, in dai a dalilin sada zumunci ne, man wahaba hibatan li silatir rahimi aw ala wajhi sadaqatin fa innahu la yarji'u fiha, wa man wahaba hibatan yara annahu innama arada biha sawaba fa huwa ala hibatihi yarji'u fiha in lam yarda minha. Wannan hadisin ya inganta, amma maganar Sayyiduna Umar, zamanin Sayyiduna Umar yana shugabanci, ya ce idan mutum ya ba da kyauta, in dai kyautar dalilin zumunci ne, ba shi da ikon ya ce a dawo mar da kyautarsa. Idan mutum ya ba da kyauta a matsayin sadaka, ba zai ce a dawo mar da abinsa ba. Amma idan mutum ya ba da kyauta don a rama mishi, to idan ba a rama mishi ba, yana da damar, misali akuya ce talaka ya kawo gidanka, ga sadaka, kyautar akuya, ana nan shiru, bai ga an mayar masa da wani abu ba. Sai na Umar ya ce yana da damar ya ɗauko igiya ya zo gidan, in ya ga akuyar ya kama abin shi ya tafi da abinsa. Wannan fahimtar Sayyiduna Umar ne, kuma al'imamu Malik ya yarda da wannan fahimta, saboda haka ya kawo hadisin cikin littafin Muwatta. Amma al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad, jumhurul a'imma sun ce laisa lahu ruju'u wa illam yu'awwidhu, ba ka da ikon ka koma ga kyauta ko da ba a biya ka ba. Amma al'imamu Malik yana aiki da wannan saboda Sayyiduna Umar ya yi hukunci da haka a lokacin da yake shugabanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.